Barkanku da shigowa. Idan yau ne farkon shigowar ka wannan tasha tamu mai suna Daka Tsalle Top TV, muna buƙatar kai mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryen.
Yau za mu yi muku bayani yadda ake yin cin gindi mai suna cow girl. Cin gindin cow girl salon cin gindi ne da ake yin shi wanda miji zai kwanta ya juyo da bayansa a kan gado. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa ku a cikin wani bidiyon namu mai farin jini da muke karanta muku audio novel akan yadda ake cin gindi, hanyoyin cin gindi, kala-kalar cin gindi da style style iri-iri, wanda muke bi muku su daki-daki. Insha Allah a cikin wanda muke kawo muku ba za ka rasa wani daga ciki wanda zai maka amfani ba. Kada ku manta ku yi mana subscribing a tashar mu ta Tani Harka 24, ku yi mana sharing, sannan kuma ku mana like. A ci gaba da kawo muku wannan audio, in ba ku manta ba, satin da ya gabata mun kawo wani style daban. Yau style ɗin da zamu kawo salon cin gindi shine cowgirl. Style cowgirl yadda ake yin shi shine, bayan uwar gida mace ta tabbatar ta yi wasa da mijinta, ta tabbatar cewa sha'awarsa ta motsa, gindinsa ya miƙe ya yi kauri. Idan gindinsa ya miƙe ya yi kauri, to a daidai lokacin nan sai a fara harka. Ta yaya za a fara harkar nan? Yanda ake yin wannan cowgirl ɗin shine, mace za ta kwanta akan gado, da haka mijinta shi ma zai kwanta akan gado. Mace ita za ta hau kan mijinta, shi yana kwance ya juya bayansa zuwa sama, ma'ana yana kallon sama. Ita za ta zo ta hau kan shi, ta saita ƙofar wannan rijiyar tata, sai ta saka wannan bananar. Na ce banana, yan uwa kun san me nake nufi. Ban fiye so dinga ambato azzakari ba ko ɗuri ko dinga cakutuma. Da haka za ta saka wannan azzakarin nashi a cikin gindinta, tana kaiwa tana kawowa a hankali, tana sama tana ƙasa, tana yi tana jujjuya ƙugunta yanda abin zai dinga kartar rami lungu da saƙo na cikin durin nata. A daidai lokacin shi ko mai gida banda daɗi da fita daga hayyacin shi ba abin da zai dinga yi. Da haka idan kina wannan sama kina ƙasan nan, za ki iya tambayar mai gida na yi da ƙarfi ko kuma na yi a hankali. Da haka zaɓin da yake so, idan yana so ki yi a hankali ne, ki zai ce to ki yi a hankali, ma'ana ya fi jin daɗin yi a hankalin kenan. Idan kuma ya ce ki da sauri, ma'ana ya fi jin daɗin ki da saurin. Mafi yawan lokaci ma idan miji ko mace ta nemi aiki da sauri-sauri, to alamar ta kusa zuwa kawowa ko kuma mijin ya kusa ya kawo. Kun san kuma yadda harkar kawowa take, yayin da namiji ke saduwa da mace ko ake cin gindin mace, yayin da ruwan nan ya taho, ka fara jin alamun ya taho, to fa ji kake kawai ayi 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 da sauri saurin nan saboda ya taho, saboda zaman sama larura ne. Da haka za ki tambayi mijinki na yi da sauri ko kuma na yi a hankali. Da haka yanda yake so haka za ki mai, kina cika gindinki akan gindin sannan a hankali a hankali ko kuma da sauri da sauri, a haka har ya kawo. Da haka wannan cin shi ake kira da cow girl. Mace ta hau kan ruwan cikin mijinta, ta saka durinta a cikin burarsa, tana cin shi, tana kaiwa sama tana dawowa ƙasa, tana kaiwa sama tana dawowa ƙasa, tana jujjuya ƙugunta a cikin durin mijinta. A nan za mu tsaya. Yanda ake yin cin face off kenan. Ma'ana yanda ake cin face off shine, mace da farko za ta tabbatar bananar mai gidanta, ma'ana azzakarin mai gidanta ko in ce borar mai gidanta, a miƙe take. Shine muka yi alkunya muka ce da farko ya kasance bananar mai gida a miƙe take. Ki san yadda kika yi da dabarunki da shafe-shafe, taɓe-taɓe, ki sa gaban shi ya miƙe. Sai ki zo ki zauna a kan cinyarsa, ki zuro da ƙafafuwanki ƙasa, ki facing ɗin shi. Idan ya zama da cewa borar mai gida a miƙe take, to yanda kika zauna a kan cinyar nan tasa, kika zuro ƙafafuwan ki ƙasa kenan, tana santa da ta shiga durinki. Masu kallon mu da sauraron mu, yau bayanin da za mu yi kenan a cikin wannan bidiyo namu mai albarka. Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku ayyuka na nishaɗi, gamsarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Yau za mu yi magana akan cin face off ne. Ma'ana cin face off shine irin cin gindin da mace za ta ci mijinta da kanta. Mace za ta ci namiji da kanta ba tare da shi namijin ya yi wasu ɗawainiya da ita ba.
Da farko dai kasance mace ta tabbatar ta tayarwa da mijinta gaban shi. Idan gaban namijin nan ya kasance ya miƙe, ita kuma za ta zo bayan ta kwaɓe jikinta, za ta zauna a kan cinyarsa, ta zura ƙafafuwanta ƙasa. In kuma a zaune ne a kan gado, ta miƙa da ƙafafuwanta zuwa kan katifa, ita kuma tana kan gadon. Dole sai ya zama cewa ƙafar mai gida tana ƙasa, ma'ana ta zubo sauko ƙasan gado, saboda hakan ne zai sa a samu balance. Yayin da ya zama na cewa gaban mai gida ya miƙe, kina hawa kan cinyar nan tasa, kan burarsa za ta zamanto tana seti da durinki, ma'ana da gindinki. Haka sai ki kamo ta da hannunki ki zira ta, kina zira ta ciki. A daidai lokacin shi yana zaune, ke za ki dinga jujjuyawa, kina kaiwa da kawowa, kina ɗan jujjuyawa, kina kaiwa da kamowa. A dai lokacin za ki iya rungume shi ko kuma ki yi amfani da hannayenki kina tattaɓa gemunsa, kina shaɓa haɓarsa, kina ɗan cizar kan nonuwansa tunda kina facing ɗin shi. A daidai lokacin shi ma idan mai hikima ne zai iya sa bakinsa a bakinki yana sumbatar ki har ta kai ga ya sa bakinsa a kan nonuwanki yana dumbular su, yana taɓawa, yana cizawa. A wannan halin da ake ciki haka za a yi wannan cin da ake kira cin face off. In ba ku manta ba, a bidiyon mu da ya gabata mun muku bayani akan yadda ake yin cin dog off, ma'ana yadda ake cin gindi, mace ta juyo wa mijinta baya, ba wai amfani da ita ta dubura ba, a'a, ya yi amfani da ita ta ƙofar nan, in ta sunkuya mai shi kuma yana tsaye ko yana tsugunne, cin zai fi bada ma'ana. Za mu tsaya a wannan bidiyon, ku saurare mu a bidiyon mu na gaba wanda za mu kawo muku wani style ɗin daban na cin gindi. Kada ku manta ku danna mana ƙararrawar bayan kuma subscribing. In kuma kuna da ƙorafi ko comment ko wani shawara, ku rubuta mana ko kuma ku kira mu ko kuma ku yi mana text ko kuma ku ɗauki lambar mu da muke WhatsApp ku yi mana bayani da ciki. Mun gode, muna alfahari da ku. Tani Harka 24 ta ku ci.